Gabata. Mun tsaya ne inda muka ce Isha ta ja wani dogon tsaki na takaici ta ce, ai wallahi sai na kunsa wa kaftin bakin cikin da zai kusa tafiya da ransa saboda wannan abin da ya min a daren yau. Zai ta ce yanzu dai duk ba wannan ba, mu hanzarta mu yi abin da ya kawo mu. Saboda yau idan ba sato ta muka yi ba, ba na jin zan iya koda numfashi da lafiyata. A matsa Ahmad ma ya ce please ku lura da kyau gurin shaƙa mata kyallen nan. Saboda ina son ta shaƙa da yawa yanda ba za ta farka ba har sai gobe idan mun je wurinta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Motsi suka je a razane suka juya, Lilo har yana saita bindigarsa zai yi harbi. Aisha ta yi sauran rikosh tana cewa baka da hankali ne za ka yi harbi a ji ƙararsa asirin mai tonu? A hasale zai ta ce ki bar shi, idan ya saba da gidan prison yana marmarin komawa, to mu ba mu saba ba, ba kuma za mu taɓa zuwa ba. Ahmad kuwa yawo ya haɗiye saboda ganin Khadija ce a tsaye a bakin windon ɗakin ta tana kallon su, kuma ta ji dukkan abubuwan da suke faɗa da abin da suke shirin aikatawa. Dukkanin su sun razana da ganinta, amma ga tsarin mamakin su babu mamaki ko tsoro a fuskarta. Sai ma jan windon ta yi ta yarfewarta. Ajiyar zuciya suka saki lokacin da Zee ta tabbatar musu da cewa ba za ta faɗi komai ba. Suna isa bakin windon ɗakinta, Lilo da ya kama windon zai haura ya duro da sauri jikinsa na rawa. A tare suka tambaye shi lafiya? Jikinsa na rawa ya ce, kaftan ɗin yana ciki, kuma wallahi ban shirya a rufe ni a prison ɗin ƙasar US ba, don wallahi wannan yana kama ni sai can. Kama windon Zee ta yi ta leƙa, tabbas shi ne a tare da ita a cikin kwanciyar hankali. Cike da ƙarin baƙin ciki da takaici, Aisha ta kama windon ta leƙa. Yanayin da ta gansu ne ya yi masifar ƙona zuciyarta. Idanuwanta suka rufe, ta fusgo ƙyallen hannun Ahmad da za a shaƙa wa Nisar. Za ta jira ta shaƙa mata ne har Jamal ɗin ma kowa ya huta. Cikin rashin sa'a da rufewar ido, ta zame ta faɗo ƙasa da ƙarfi sai da ƙafarta ta amsa. Ƙara ta saki saboda muguwar azabar da ta ji, don ita ta manta ma dare ne. Zee, Ahmad, Lilo da sauran yaransa biyu runtumawa suka yi a guje don neman tsira saboda ihun da ta yi. Sun tabbatar da kowa ya ji shi a gidan. Ita ma tashi ta yi da masifar gudu tana ɗingishi don ta tabbatar da karyewa kafar ta yi, amma ba ta jin za ta iya tsayawa kowa ya fito ya same ta. Wanda dukkaninsu cikin rashin sani sun bar ƙyallen yashe a bakin windon. Suzi kuwa suna dosar gate a guje suka hango mai gadi ya fito daga ɗakinsa. A guje Ahmad ya buɗe musu falonsa suka shiga, babu wanda jikinsa baya rawa tare da tausayin Aisha don sun san a lokacin ita kam an riga da an kama ta. Su su Nisa kusan a tare suka farka cike da tsoro, ta gangame shi idanuwanta na fitowa waje. Ƙoƙarin zame ta yake daga jikinsa ya miƙe saboda sosai kunnuwansa suka jiyo masa gudun. Kuma su waye tabbas ba gudun mutum ɗaya ba ne, suna da yawa. Ƙin sakinsa ta yi sai ma ƙara shigewa jikinsa da ta yi saboda mugun tsoron da take ciki. Shafa kanta yi a hankali ya ce, ki kwantar da hankalinki, bar na je na dubo. Sun koyar da kai ta yi ba tare da ta bar jikinsa ba kuma bata ce masa ƙala ba. Tsoro ƙarara ya hango a idanuwanta, ya miƙe hannunsa cikin nata suka fito falo. Daidai fitowar su Ummi duka tsorace. Kallon sa Ummi ta yi cike da tsoro da mamaki, za ta yi magana ya fice, har lokacin hannunta na cikin nasa. Don ita sam bata yi tunanin tsayawa a gurin su Ummi ba saboda tsorace take. Tare da mai gadi suka zagaya bayan wundan ɗakin Nisa, inda nan ne ya ji motsin tare da gudun. Kafar bakin takalmin Lilo ɗaya ya gani tare da farin hankacif wanda suka jiƙa shi da ruwan ɓatarwa da mutum hankali tare da sumar da shi. Kallon jikin windon yayi da kyau, na idanuwansa suka sauka kan wani agogo. Hannu ya kai a hankali ya ɗauki agogon, gabansa ne ya buga saboda idan bai yi kuskure ba agogon Ahmad ne na Diamond wanda ya siyo masa shi wannan dawowar da ya yi. Sake kallon agogon ya yi da kyau, tabbas shi ne, to me hakan yake nufi? Mikawa mai gadi kayan yayi tare da bashi kyakkyawan gargaɗi akan ya ɓoye su, kar ya sanar da kowa, za su yi bincike a ɓoye. Bayan sun gama zagawa gidan ba su ga wani abin ba, suka koma ciki. Har lokacin su Ummi na tsaitsaye a falo cikin tsoro da fargaba. Zaunar da ita yayi a hankali sannan ya juyo da kallonsa gurin Ummi ya ce, ku kwantar da hankalinku, ba komai ba ne, kawai ina zargin ko masu waye suna son ɗaukar Nisa ne. Zarar idanuwa Ummi ta yi jikinta na ɗaukar rawa ta ce, ya aka yi suka samu shigowa gidan nan bayan da akwai mai gadi? Ba tare da ya kalle ta ba kai tsaye ya ce, da haɗin bakin na cikin gidan nan suka samu shigowa. Tashin hankalinsu ne ya tsananta har sai da Nisa idanuwanta suka fara kawo ruwa. Ummi kuwa zubewa ta yi a kujera saboda lokaci guda tunaninta akan Ahmad ya faɗa saboda ta san sarai zai iya ɗauke Nisar. Kallonta ya yi cike da tunani kala-kala akan abubuwan da suke faruwa a 'yan lokutan. Tabbas akwai abin da ke faruwa a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Lallai daga yau Nisa za ta shiga cikin tsananin tsaronsa da kariyarsa har sai ya gano abin da ke faruwa.
Miƙewa yayi, ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi, sannan ta yi ƙasa da idanuwanta. Sarai ya gane tsoron tafiyarsa take yi, sai kawai ya share tare da barin falon ya nufi ɓangarensa, don ya san Aisha na can cikin kewa da kaɗaici. Tausayinta ne ya sauko masa don ya san bai yi mata adalci ba na barinta da ya ita kaɗai a daren farkonta. Yana shiga kai tsaye bedroom ɗinta ya nufa. Kwance take tana fidda sautin kukan azaba a hankali. Hankali ya karasa bakin gadon cike da tausayinta. Ya dago ta ya rungume ta ba tare da ya ce mata komai ba. Duk da tana cikin wata irin azaba sosai, ta yi farin cikin kasancewar ta kwance a cikin lafiyayyen kirjinsa da ta daɗe tana kwaɗayin hakan. Shafa bayanta ya riƙa yi har ta yi shiru ta lafe. Da asuba Sililo suka samu damar ficewa daga gidan ba tare da ya tsaya sanar da su ya yadda takalminsa ɗaya a gurin gudu ba. Shiko Jamal na fita, miƙewa Aisha ta yi da sauri tana ɗingisawa ta shiga toilet tare da zubar da ruwa a ƙasa ta zauna a cikin ruwan. Tana jin motsin shigowarsa ta saki ƙara da ƙarfi. A ɗan razane shiga toilet ɗin ya ganta zuba a ƙasa tana kukan azaba. Ya ce, "Subhanallah, Isha, faɗuwa kika yi?" Kama ta yi ta tashi amma ta kasa, sai hawaye take yi. Ɗaukar ta yayi ya fito da ita, ya kwantar da ita tare da taɓa kafar tata, ta saki wata ƙara a hankali. Kallon kafar yayi da kyau sai ya ga kamar ta ɗan kumbura, alamar ciwon ba na lokacin ba ne. Ganin kamar nazarin kafar yake yi yasa ta janye kafar tare da kwantawa a jikinsa, tana ci gaba da tsiyayo hawayen kirsa. Tallafo ta yayi tare da limshe idanuwa saboda tunaninnika da dama da ke shigarsa tun a daren jiya zuwa yau. Nisa kuwa tun guraren ƙarfe 8 ta fito falo, ta zauna haka kawai ta kasa samun nutsuwa ga tunanin rashin zuwan sa gaida Ummi yau da wuri da yake cin ranta. Karfe 11 suna zaune da Ummi da Inna Rabi har da Khadija suna hira. Ita dai ta yi shiru kawai tana kwance akan kafafun Ummi ta yi nisa cikin tunani. Kamshin turarensa ne ya daki hancinta. Ta limshe idanuwanta kafin ta buɗe ta ji sallamarsa a hankali tare da sallamar Aisha. Nan da nan kuwa ta ji zuciyarta ta buga, sai kawai ta ki buɗe idanuwanta ta ƙara lafewa. A ladabce Aisha ta gaida Ummi da Inna Rabi tare da kallon Khadija ta haɗe yawun fargaba. Amma ga tarin mamakinta sai ji ta yi Khadijar murya a shaƙe ta ce mata, "Ina kwana?" Baki ta washe tana amsawa duk da tsarge take da kallon da Khadijar ke mata. Nisa ta kalla ta ji wani malolan takaici ya danne mata zuciyarta. Ta daure fuska a sake ta ce, "Anti Nisa, ina kwana?" Faduwa gabanta yayi kamar bata ji ba, sai ma ƙara rantse idanuwanta da ta yi. Kallon Nisar yayi sai ya ji ransa ya ɗan ɓaci da yadda ta share Aishan bayan sarai ya san ta ji ta. Ummi ce ta shafa kanta ta ce, "Baby, baki ji Aisha na gaida ke ba ne?" Ba tare da ta buɗe idanuwanta ba can cikin makoshi ta ce, "Ban ji ba, lafiya kalau." Murmushi Umman ta yi ta maido da kallon ta kan Aisha ta ce, "Lafiya dai, na ga kamar kafar ki na ciwo ko?" Murmushi ta kakalo ta ce, "Eh, ɗazu ne na faɗa a ban ɗaki." Daidai shigowar Ahmad ta kalle shi yayi saurin ɗauke kai yana gaida Ummi da Jamal tare da Inna. Zama yayi yana cewa, "Antina, good morning." Bude idanuwanta ta yi tare da tashi zaune, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Dama ina neman ka ka kai ni salon." Wani kallo ya jefa mata fuskar sa ɗauke da murmushi ya ce, "Ko ina kike so zan kai ki, antini." Wani kallon takaici Ummi ke aika masa sannan ta mai da kallon ta gun Jamal, ta ga ko kallon gefen su baya yi, wayarsa kawai yake taɓawa sannan ya miƙe ya bar falon. Kimanin sati 2 kenan da faruwar al'amarin, amma ba su sake haɗuwa ba saboda haushinsa sosai take ji, barin ma yadda yake tarairayar Aisha yana bata kulawa akan kafarta ko da gaban Ummi ne. Shi yasa Sam ta fita al'amarin kowa a gidan sai Ahmad da ke tsananin kula da ita ko a makaranta ko a gida. Gashi kawarta Zai ta yi tafiya balle ta ɗebe mata kewa. Ta ɓangaren sama share ta yayi ya fita harkarta saboda yadda ya lura Sam ba ta ƙaunar ko ganin Aisha. Duk da Aishar na binta matuƙa gurin girmama ta, amma koyaushe ɗaure-ɗauren fuska take yi har tausayi Aishan ke bashi saboda yadda take tsananin kyautatawa Nisan. Ummi ma tana yabawa sosai da yadda Aishan take kula Nisan tare da girmama ta. Zai kuwa ƙarya ta yi wa Nisa akan tafiya ta yi saboda fuskarta da har lokacin bata ƙarasa warkewa ba. Ahmad kuwa sosai ya samu yadda yake so saboda fushin da take yi da Jamal yasa bata bashi lokacinta. Sosai yake ta cusa kansa duk da ita bata san inda ya dosa ba. Jamal kuwa kiran gaggawa ne ya same shi daga gurin aikinsa, nan ya fara shirye-shiryen komawa tare da amarya Aisha a cikin satin nan. Ko da Nisa ta ji maganar komawarsa a bakin Ummi, yi ta yi kamar bata ji ba. A ganinta me ya dame ta da tafiyarsa tun da can ma ballantana yanzu da yake da matarsa. Share ta shi ma yayi duk da ya so ya tsaya har sai ya gudanar da bincikensa akan Ahmad da duk wasu abokanan aikin nasa ko masu wane ne, amma zai bari sai ya dawo. Sarai Ummi ta lura da yadda Nisa ke ɗaure fuska idan Aisha ta shigo, sai dai ta yi murmushi kawai saboda da zarar ta tambaye ta za ta iya tada rigimar ita dai a raba auren.
Ita babban burinta da addu'arta shine Allah ya sa Nisa ta samu ciki ko ta saduda ta daina maganar raba auren. Ranar da za su wuce kin fitowa ta yi ko falo saboda ko ganin su ba ta buƙatar yi. Wanka ta yau tana fitowa ta zauna a gaban miro ta fara shafa manta. Tana cikin fesa turare ne ya shigo ɗakin da salamarsa iya makoshi. Kin juyowa ta yi bata kuma ɗago ba, ta ci gaba da abin da take yi kawai. Tsayawa ya bayanta tare da harɗe hannuwansa yana kallonta ta cikin madubin. Aje turaren ta yi ta miƙe za ta bar gurin, ya yi saurin riƙe tawul ɗin da ke jikinta. Ta yi saurin dafewa tare da ɗagowa rai a ɓace. Za ta yi magana sai je ta yi bakinsa ya sauka a kan nata saboda fuskarsa da ke dab da tata. Zaro idanuwa ta yi tare da matsawa baya da sauri tare da tamke fuska saboda wani lazy smiling da yake sakar mata. Yana kallon tsakiyar idanuwanta. Ƙara tamke fuska ta yi ganin kallon nasa na neman sauyawa. Wardrobe ta buɗe ta jawo dogon riga. Tana juyowa ya sa hannu ya jawo da ita jikinsa sosai. A hankali ya shigar da ita jikinsa ya rungume ta tsam tare da sakin ajiyar zuciya. Ƙoƙarin kwacewa take yi amma ta kasa, kawai sai ta lafe ita ma tana jin faɗuwar gaba da tsoro na shigarta wanda ta rasa gane na menene. Hawayen da take ɓoyewa ne suka gangaro mata. Bata san lokacin da ta sa hannu ta kankame shi ba. Rinza idanuwa yayi tare da shafa kanta, haka kawai shi ma yake jin faduwar gaba da damuwa mai tsanani na shigarsa. Murya can ƙasan makoshi ya ce, "Ni to ni zan koma, kina buƙatar wani abu ne?" Bata ce komai ba sai ma hawayenta da suka balle. Shafa kanta ya ƙara yi tare da ɗago fuskarta, yana kallo ta rintse idanuwanta, hawaye na ci gaba da gangaro mata. Wani sanyayyen kiss ta ji ya bata tare da sakinta, sannan ya fice daga ɗakin da hanzari. Ko da ya fito, Aisha na motar Ahmad na jiransa, haka shi ma ya faɗa suka wuce zuwa airport. Nisa kuwa zubewa ta yi a bakin gado tare da toshe baki, kukanta na fita a hankali saboda haka kurin tsoro da fargaba ke shigarta. Tunda suka tafi ta ƙara zama wata iri saboda ta rage zaman gida sosai, kullum tana makaranta. Kullum a makaranta suke yi ne ita da Zi, saboda yanzu su Zi babu wani tuggu tunda kusan sun samu yadda suke so saboda Aisha na can tare da Jamal ɗinta. Plan ɗaya suka tsayar shine suna dawowa za su haɗa mata wannan tarkon da dole Jamal zai tsane ta har abada, ba zai kuma ko kallon mai sunanta ba. A ɓangare ɗaya tsananin tausayi da ƙaunar Ahmad ke shigarta saboda gaba ɗaya ya susuce bai da wata damuwa sai tata. Baya iya koda cin abinci duk ranar da ya ga damuwa ko hawaye a fuskarta, duk wani farin cikinta shine nasa. Haka ma kullum cikin kyautata mata yake yi. Duk ya rame saboda 'yan kwanakin wata irin wuta da ciwo yake ji suna cin zuciyarsa akan Nisa. Amma yaƙi yake so ya yi da zuciyarsa ganin bai furta mata ba ko nuna mata alama ba, saboda sam ba zai juri ganin damuwa a fuskarta ba, don ya san tabbas za ta iya shiga wani yanayi matuƙar ta gane yana son ta. Ummi ma sosai take tausaya wa ɗanta, saboda tana lura da komai kuma tana hango tsananin damuwa da ciwo a idanunsa. Duk lokacin da ta zaunar da shi ta tambaye shi menene damuwarsa, sai dai ya kwantar da kansa akan cinyarta ya fara hawaye ya ce, "Ummi, ki yi min addu'a, kila mutuwa zan yi, saboda ni kaina bana jin daɗin komai a duniyar nan yanzu." Khadija ma dai ciwo ya tsanantar mata kuma dokto ya tabbatar musu da cewa ciwon zuciya ne ya mata mugun kamu. Don haka yanzu a ɓoye take siyan magani tana sha. Amma sam baya aiki saboda kullum da sabuwar ƙiyayyar matar Jamal Aisha da hasadar Nisa take kwana take tashi. Isha kuwa tunda suka isa ƙasar ta rasa gane komai saboda sam Jamal ba shi da lokacinta, baya zama a gida. Kullum yana gurin aiki, ga wani irin sabon muskilanci da yake cin sa a yanzu, abin na damunta. Amma daga baya da ta gane baya son kuka, yana tausaya mata sosai idan ya ga ta fara. Sai ya kasance kullum idan ya koma gida sai ta yi kukan. Tun daga lokacin ya rage komai, yana zama a gida ya ɗan yi wasan soyayya da ita. Har shopping da sauran guraren shaƙatawa suna zuwa tare. Don haka tuni yayi wani fresh. Don haka tuni ya wani murje saboda amarci da angwancewa da yayi, duk da dai ba wani dacewa yayi da Ishan ba ta ɓangaren auratayya. Haka suka ci gaba da zama, kwatsam sai ga ciki ya bayyana. Tashin farko da doktor ya sanar da ita tana da ciki, yanka masa mari ne kawai bata yi ba, saboda bakin ciki. Dan idan akwai abin da ta tsana bayan Nisa da Ahmad to yara ne, ballantana ce wai ita da kanta za ta haife su. Baro asibitin ta yi bayan ta biya wani babban famasi ta siyo magunguna, saboda kwata-kwata ba ta jin za ta iya ƙara ko kwana ɗaya ne da ciki, ballantana har Jamal ya san tana da wani banzan abu wai shi ciki. Tana isa gida kiran zai na shigowa wayarta, sai ta zauna ta ɗaga wayar murya a cunkushe. Zai ta ce, "Lafiya dai Mrs. Captain?"
Sai da ta yi ƙaramin tsaki sannan ta ce, "Ina fa lafiya, yanzu nan daga asibiti nake, can you imagine wai ina da ciki? Wallahi yau baƙar rana ce a gare ni, don wallahi ji nake yi kamar na zaro shi na watsar da shi." Cikin yanayin takaici ita ma zai ɗin ta ce, "Gaskiya kam yanzu wa yake ta wani ciki alhalin baki gama bajewa a gidan ba, tunda har yanzu tsinanniyar yarinyar nan tana nan. To yanzu me kika yanke akan hakan?" Isha ta ce, "Na riga da na siyo magani, zubar da shege kawai zan yi yau ɗin nan ba sai gobe ba." Kafin zai ta yi magana ta ji alamar buga ƙofa, ta miƙe ta buɗe masa tare da hugging ɗinsa. Sannan ta juya ta shiga bedroom suka ci gaba da waya. Zama ya falo yana ƙoƙarin zame takalminsa ya hango envelope da sunan asibiti a jiki a cikin jakarta da ta bari a falon. "What?" Ya faɗa da ƙarfi cikin wani mugun farin cikin da bai taɓa yi a rayuwarsa ba lokacin da ya gama karanta result ɗin cikin da take ɗauke da shi. Ɗakin ya shiga ba zato ta ji ya rungume ta tare da bata wani lafiyayyen kiss, saboda nan take wata irin muguwar soyayyarta da abin da ke cikinta suka yi masa muguwar shiga. Zamewa ta yi tana masa kallon mamakin farin cikin da ke fuskarsa, don rayuwarta bata taɓa ganinsa cikin farin ciki haka ba. Results ɗin ya nuna mata yana ƙara yi mata kiss a wuya ya ce, "Na gode mai Isha." Ƙaƙalo murmushi ta yi tare da zamewa, bakin ciki na cinta kamar ta rufe shi da duka. Miƙewa ya yi ya koma falo yana cewa, "Bar na sanarwa da Ummi wannan abin farin cikin, saboda na san abin da take farin cikin samu kenan tuntuni." Yana fita ta ɗago wayarta ta mayar kan kunne saboda har lokacin zai bata kashe ba. Wani shaumin murmushi mai sauti zai ta saki tare da cewa, "Ƙawata, lokacin dawowar ku yayi, saboda wannan dama ce da za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya." Tunani Ishan ta yi tare da sakin wata muguwar ƙaramar dariya ta ce, "Tabbas ciki zai zube, Nisa kuwa za ta karɓi igiyoyin aurenta uku a hannunta." Dariya zai ta saki ta ce, "Lokacin da muka daɗe muna jira gashi ya zo a cikin sauƙi, domin matuƙar cikin nan ya zube ba Jamal ba kaɗai hatta Ummi sai ta tsane ta. Gaskiya muna da sa'a a rayuwarmu." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.